Alaikum. Barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Amara ta wallafa, ni kuma na Firdausu nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a fita yayi bayan ya zura jallabiyar shi ya nufi kicin ɗin da ya zuba mata masu yi mata hidima, har da wata tsohuwa da 'yan mata guda biyu, sai shirya dishes suke yi. Ya ce su kawo ma madam abinci yanzu kafin ya koma ɗakin. Ya same ta zaune tana cin popcorn mai madara da ta samu a ɗakin. Zaro ido ya yi, "Meye kike ci haka? Kar fa ki zuƙe wa yaro na jini, ba komai za ki riƙa ci ba." Zama yayi a gefenta tare da rungumo ta sosai kafin ta bashi amsa. Budurwa ta yi sallama tare da shigowa ta ajiye musu abinci a kan ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke ɗakin. Wani irin kallo Yasmin ke bin budurwar da shi, tana sanye cikin ɗamammun kaya, riga da siket na atamfa, ga uban attach har gadon baya, domin kanta wani mayafi ne mai shara-shara. Tana tafe tana faman rangwaɗa da motsa jiki. Duk da tana nan kamar maburgi, abin ya bata haushi sosai. Sai da ta gama salonta ta ce, "Sannu madam, sir, komai yayi ready." Ta juya tana fita tana karairaya, shi kuwa ko kallo bata ishe shi ba, bai ma san tana yi ba. Yana danna wayar shi sai da ta fita ya ce, "Madam, ga abinci." Mugun tsaki ta ja tare da tashi daga gefen shi, ta yi saurin komawa kan kujera tana girgiza ƙafarta cike da kishi. Wato budurwa zai kawo mata cikin gida da sunan aiki, ta zo tana dafa mata abinci tana ƙoƙarin nuna tsiraicinta don ta jawo hankalin shi gare ta. Tasowa ya cike da mamakinta, me ya faru bayan yanzu yanzun nan suna cikin farin ciki? Dafa ta yi tare da cewa, "What is wrong, madam?" "Oh, baka ma sani ba, ko wace ce wannan?" Dariya yayi, "Baby, wace ce ko bayan 'yar aikin ki? Wannan da take jin kamar ta ciro ƙirjinta ta ɗora ma a tafin hannu ita ce zaka kira da 'yar aiki? Wallahi bana buƙata, I can cook for my house. Ko na faɗa maka ni ban iya girki ba ne, ko ba zan iya yi ma abinci ba, zaka kawo min 'yan mata, 'yan matanka cikin gida? Wallahi sai sun bar min gida, bana buƙatar su." Ta faɗa tare da miƙewa, sai dai tana tashi jiri ya fara kwasar ta, ta koma ta zauna. Gaba ɗaya ya sara wa aikin hankalinta yau. Saurin zama yayi kusa da ita. "Kin gani ko? Kishi zai ja ki min asarar baby na. Come on, relax mana madam. Irin wannan kishi haka?" Buge hannun shi ta yi, yayi saurin tsugunawa a gabanta. "Listen, ban san waye suke aiki a nan ba. Hajiya ta sa aka nemo su, ko fuskar su ne ban sani ba. Idan ba kya buƙatar su, za ki iya sallamar su. Dama saboda su taimaka miki na ce a kawo su. Kuma in banda abin ki Yasmin, me zan yi da wata house help? Please, I'm not that kind man da ke neman kowace irin mace. And believe me, idan har zan yi wani abu, zan faɗa miki. Ya kamata ki sani, bana ɓoyo kuma ba zan taɓa miki ƙarya ba. I wanted to tell you something about Zubi." Saurin ɗaga mai hannu ta yi. "Please, na sani, tun farko ka faɗa min cewa ba za ka iya rabuwa da ita ba. To wallahi ka sani, ni ma ba zan yarda da tarayyar ku ba. Kuma na shirya cin uban kowace shegiya cikin gidan nan da ma barikin baki ɗaya. Kuma kana tafiya zan koma can in ga tsinanniyar da ta isa ta kuma tako min gida." Ta faɗa cike da masifa tare da miƙewa ta kwashi tire ɗin abincin ta yi waje. Dariya abin ya bashi sosai. My jealousy wife. Tana shiga kicin ɗin ta same su su biyu suna hira a tsakaninsu, ba tsohuwar ba su ma ga shigowarta ba. Ɗayar da ta kai musu abinci ke ba wa ɗayar labari, "Ladi, baki ga yadda na ga gayen nan ba, daga shi sai singlet da short, wow, wallahi gayen ya kai ƙarshen haɗuwa. A gaskiya zan iya yin komai domin samun gayen nan a bed. Irinsu akwai lasting a gado, ga kyau ga ƙwarjini ga." Watsar da tire ɗin da ta yi ya dawo da su cike da tsoro suka zuba mata ido tare da fara kame-kame. "Wallahi yanzu, right away, right at this moment, I want you all out of my house before I open my eyes. In ba haka ba zan illata 'ya shegu matsiyata masu bin mazajen mutane. An kawo ku ku nemi abinci ku zo kuna neman bin mazajen mutane, to ku yi gaba, ba gidan Fatima ba." Cikin rawar jiki suka fice da gudu, ta bi su da harara. A tsaye yake yana ƙare mata kallo, yana fitar da wani irin murmushi na farin ciki kafin ya ƙarasa shiga ciki.
Ji kawai ta yi ya rungume ta ta baya. "My madam, kar fa ki ja wata rana a ɗaure ni in kin daki 'ya'yan jama'a saboda kishi irin wannan kishi haka, madam." Ture shi ta yi ta fara ƙoƙarin dafa musu abinci shaf shaf. Ya haye kan durowan kicin ɗin yana kallon yadda take komai cikin ƙwarewa. Tsohuwar ce ta shigo cikin rawar jiki ta fara tambayar ta, "Hajiya, ina fatan ba mu yi kuskure ba. Na ga an kori sauran yaran, domin ni dai kar ku kore ni, ina neman abin da zan rufa wa yarana asiri, ina da marayu." Juyowa Yasmin ta yi cikin sauri, "A'a baba, ba za a kore ki ba, kuma za ki taya ni wanke-wanke da kuma dafa masu gadi abinci. Idan oga na nan ni zan riƙa dafawa da kaina, amma wa'incan ba na buƙatar su, na sallame su a gidana." "To Hajiya, na gode, Allah ya ƙaro arziki." Ta fita, Yasmin ta ci gaba da aikinta. Wani irin burge shi ya ji tana ƙara yi, gashi ta nuna cewar ita ɗin matar shi ce mai kishin shi. That the best thing ever. Kuskus ta haɗa musu da ya ji kayan lambu tare da busasshen kifi, ta haɗa musu lemun kwakwa. Sai da ta gama haɗa komai ta sauko tare da ɗaukar kayan abincin, yana mai kallon fuskarta da ta haɗe tamau. A ƙaton falon ya ajiye musu a tsakiyar kafet ɗin. A tsakiyar kafet ta biyo shi riƙe da plate, da kanta ta zuba musu bayan ta kira matar ta ce ta ɗauki sauran idan za ta tafi don ba ta kwana a gidan. Janyo ta yi zuwa tsakiyar ƙafafun shi ya ce, "That's enough, madam, ba na son kina fushi akan abin da bai da wani fa'ida. Let us be happy forever. Kin sani ina bakin aiki ne na bar shi na zo saboda ke kawai. I have only 2 days to go back, don haka ba na son wani abu ya gitta mana na ɓacin rai." Sakin fuskar da ta yi, ita kanta ta rasa dalilin jin ɓacin ran nata sosai. Sakin jikinta ta yi ya fara feeding ɗinta yana ba kanshi shi ma. Sai da suka cinye tas ya tsiyayo musu lemun kwakwa ya kai mata bakinta, ta kawar da kai don ta mugun ƙoshi, ba ta son ta ƙara wani abu, don duk da aman nata ba ko da yaushe take yin shi ba, sai ta ci abin da bai kwanta mata ba. Shi dai ya sha sosai. Sai da suka kammala suka kwashe komai suka kai kicin kafin su yi sallar Magrib da ta kawo jiki. Ta yi matuƙar gajiya, bacci kawai take son yi. Wayarta ta janyo domin kiran antinta. Ta ga missed call ɗinta har uku. Ta kira ta back. "Yasmin, yaushe za ki dawo gidanki na bariki? You have to leave here. Nan ne wurin aikin mijinki. Haƙura za ki yi da rayuwar wannan gidan ki dawo nan ko don kare mutuncin gidan aurenki tare da kore duk wasu ƙadangarun da ke neman ɓata miki ruwa." Shiru ta yi tare da kallon shi kafin ta ce, "Me ke faruwa ne, anti? Wani abu ya faru ne?" "A'a, kawai ki dawo nan da zama zai fi miki. Ni dai abin da zan faɗa miki kenan." Kashe wayar ta yi kawai, ta rasa me ke faruwa da ya sa Anti Maryam ta ce ta dawo bariki. Matso ta yayi sosai tare da ɗora hannun shi saman ƙirjinta da ke tsokale mai ido. "Ya aka yi ne, matar MA? Me yake faruwa ne a gidanka na bariki?" Ta faɗa tare da cire hannun shi a jikinta. Ɗan matsawa ta yi kaɗan tana mai kallon tuhuma. "Oh, come on baby, ki daina rigimar nan haka. Ki daina rigimar nan haka mana. Ke ce fa matata, ki bar su da shirmen su. I will handle them in my way. I just want you to believe me. Wai what's going on? Ka faɗa min mana." Tun ɗazu na so in yi miki magana akan Zubi, baki bani chance ba. Tun ranar da na dawo aka kira ni tana son ta ɓata min suna a wurin aiki na. Last time ta turo min wata da sunan tana da ciki na. This time around ta ɗauko ciki da kanta ta kawo, ta dawo gidana bayan ta yi report a office ɗinmu cewar tana ɗauke da ciki na. Na kuma kore ta, yanzu an bani umarnin dole in kula da ita har ta haihu. But the truth is ba cikina ba ne, ban taɓa tarawa da kowace mace ba turmi da taɓarya. Ni na san ina tsayawa su yi romancing ɗina domin in samu relief saboda sha'awar da ke min yawa, amma ban taɓa kusantar zina ba. In fact, ƙyamar tsoma jikina nake a jikin kowace ƙazama. Ke ce mace ta farko da na fara jin feeling irin haka a tare da ni. Tun daga ranar da na ɗora idanu a kanki na ji a jikina you are the one for me. Yasmin, ke kaɗai ce mace ta farko a rayuwata and.
You are the last insha Allah. In kin lura, tun ranar da na dawo ban samu kaina ba, abin ya dame ni sosai. Ba komai nake tsoro ba sai dai ba na son abin da zai ɗaga miki hankali. Zubi ta ɓullo ta inda ban da yanda zan yi da ita, amma na ba ta dama har zuwa lokacin da za ta haihu mu yi DNA test, a lokacin zan mata nawa wulaƙancin. Ajiyar zuciya ta sauke tare da shigewa jikin shi. To ya za ta yi da ƙaddarar ta haka da ƙaddarar da ta same da haka ta same shi? Bata isa ta canza mai rayuwar da ya riga ya yi ta a baya ba. Dole za ta taimaka ma mijinta har ya fita daga ƙaidin matan bariki. Oh baby, na gode da kika fahimce ni, dama ina tsoron abin da zai faru ne na kasa miki bayani tun farko. I'm afraid of losing you in my life. Zame kayan jikinta ya fara yi, ta yi saurin riƙo hannayen shi, ya ɓata fuska kamar yaro. "Why now? Ɗazu fa mun yi, kuma kaga ana kiran sallah." "Eh, yeah, I know. Mu je mu yi sallah, yau ba bacci sai kin biya bashi, kin san ni mayenki ne, ba zan taɓa gajiya da ke ba." A daren sai da ta so guduwa domin ganin tayi ya ƙara liƙe mata, da ya huta zai nemi ƙari. Sai da ta sa mishi kuka tare da pretending mararta na ciwo ya sarara mata. Washegari ba su tashi ba sai ƙarfe 10 suka tashi, tunda suka yi sallar asuba kawai suka shige bargo. Ita ta fara tashi ta haɗa musu simple breakfast tare da taimakon Baba Jummai mai taya ta aiki. Sai da ta kammala ta rufo ɗakin nasu, ta yi wanka tare da gyara kanta, ya zuba ya ta zuba ado cikin riga da zani na atamfa. Ta yi matuƙar yin kyau, sai da ta feshe jikinta da ƙamshi kafin ta matsa kan gadon. Ta zuba kyakkyawar fuskar shi ido, ta yi murmushi tare da shafo saman ƙirjin shi mai ɗaukar hankali da tafiyar da hankalin mata. Bai buɗe idanun shi ba ya ɗora hannun shi a kan nata kafin ya buɗe idon shi ya sauke a kanta. Ƙara ware idanun shi yayi ganin yadda tayi kyau sosai, ya shafo mararta tare da maida idon shi kan ƙirjinta da ke kumbure har yana hango tsagunsu ta sama. Ya cafko ta ta faɗa kan shi. "A bani breakfast madam, tunda an tashe ni." "Good morning," ta faɗa tana ƙara lafewa kan ƙirjin shi. "How are you?" "Fine." "Mu je ka yi wanka, your breakfast is ready." "No, ba wannan nake magana ba, abincin cikin zani nake magana, ba na kicin ba." Ido ta zaro, "Haba mana, kusan kwana fa muka yi fa muna abu ɗaya." "Ai ke kike ja, kin san ba zan iya jin ɗumin jikinki in haƙura ba, gashi kin zo early morning kin kuma tayar min da hankali, don haka ki ji da ni idan kina so in tashi mu karya. So take ta zama jaruma ta gefen bashi goyon baya a duk lokacin da ya neme ta, don haka tashi kawai ta yi tare da zuge zip ɗin rigarta, sai da ta kai shi ƙarshe kafin ta tashi tsaye. Gaba ɗaya ya zuba mata na mujiya, ya matsu bata buɗe mai abin ƙaunar shi ba. Cike da tsokana ta fara sauke rigar daga sama tana ja mai rai, duk da ya ƙagu ya ji ji yake kamar ya fisgo ta. Sai da ta cire, dama bata sa bra ba saboda sam bata son sawa yanzu saboda ƙirjinta sai ya riƙa yi mata zafi. Sai da ta cire ta juya mai su tare da ɗan juyawa, sai da suka motsa sannan ta ɗaga rigar za ta mayar, ta juya tana shirin gudu. Sai ya tashi, "Sai ka tashi ka yi wanka zan baka ka sha in ba." Tsit ta yi jin hannayen shi duk biyu a kansu, ya musu wani irin salon kamun da sai da ta haɗiye sauran maganar ta. Tuni kasala ta rufe ta, gashi ya manna mata jikin shi, tana jin yadda yake sukar ta ta baya. "Kina son ki ƙarasa ni ne? Zaki ja min rai ki gudu ko baki isa ba? Zaki ja min rai ki gudu ko baki isa ba?" Ɗaga ta yayi cak ya maida ita gadon, sannan shi ma ya haye tare da maida bargon ya rufe su ruf. Sai da ya kuma gurzarta kamar ba gobe kafin ya sarara mata. Ya koma gefe yana lallashinta, "Sorry baby, gobe zan tafi, zan yi kewarki sosai. Wancan karon ni kaɗai na san irin wahalar da na sha don wurin ba kyau ne. Da ba zan iya tafiya in bar ki a nan ba.
Juyowa ta yi tare da rungumo shi, "Yanzu ma ba za mu kuma yin waya ba sai ka dawo?" "No, na sa an ƙara service a wurin. Kullum za mu yi waya, yanzu ai ba zan iya zama ban ji muryarki ba. Sai jini na ya hau, gashi ina son in riƙa jin lafiyar baby na." "Ok, tashi mu yi wanka, yunwa nake ji." Sauka yayi ba komai a jikin shi, ya ɗaga ta cak sai bedroom. Bajewa yayi ya bubbuɗe a tub ɗin, ya ce ita za ta yi mai wanka. Haka ta fara wanke shi yana lumshe ido tare da yawo da hannun shi a ko'ina na jikinta. Da ƙyar ta samu ta yi escape suka gama wankan. Haka suka fito yana layi domin jin shi yake kamar ma bai yi komai ba, amma ya san in ya ce zai ƙara zai cutar da babyn shi. A ɗakin ta kawo musu komai suka karya, sannan ta shirya cikin wata shigar na purple code lace mara nauyi, riga da skirt ya zauna cif a jikinta, ta murza ɗauri. Shi ma ya fito cikin farin yadi mai shara-shara, kana hango farar singlet ɗin shi, yayi kyau yana baza ƙamshi. Ya ce ta ɗauko gyalenta su je Malali su gaida Hajiya. Cikin farin ciki ta ce tom, tare da ciro farin mayafi har ma da jaka. Ta ƙara fesa jikinta da turare, yana tsaye ya zuba mata idanu. Wani farin ciki yake ji domin ya san ya yi sa'ar mata, ga kyau ga kuma nasaba, don ta cika mace ciki da waje. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausi ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.